Warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon za mu ci gaba da darasinmu ne na yanda za ka haɗa application a cikin wannan application ɗin na Movies App. Zan gaya muku cewa dama na gaya muku cewa ba cikin website ɗin za mu yi haɗa ba, za mu haɗa ne a cikin application ɗin domin shi ya fi gaskiya dai na fi gane shi, ko kuma in ce na fi ganin shi da sauƙi. Ga application ɗin dai na ɗan harhaɗa nan a cikin wannan. Bari kuma yanzu mu zo mu ƙara creating ɗin wani. Idan yanda ya kasance, idan kalli bidiyon mu na farko, mun nuna maka yanda za ka yi register da wani application ɗin. Idan ka yi register da wani application ɗin, zai nuna maka nan waje babu dukkanin wani application, kuma sannan zai baka damar ƙirƙirar application, iya application guda biyar, iya application guda biyar kawai za ka iya ƙirƙira. Kuma sannan za ka iya biya, ka biya 4,000 ne da wani abu, za su baka damar ƙirƙirar application guda 50, kuma da dai sauran shirye-shiryen su wanda za ka iya bi ka dai ta yin ƙirƙirar application a cikin wannan application ɗin. Yau da fari ɗan uwa, idan baka danna mana alamar subscribe ba, ka manta ka danna alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ka manta da danna bidiyon nan alamar like idan bidiyon ya burge ka. Yau za mu taɓa wajen nan ne, wannan wajen mai alamar plus ɗin nan kamar haka, domin mu creating ɗin wani sabon application ɗin. Yau duk cewa wannan application ɗin yakan kasance da talla a cikinsa, to za mu yi closing na tallan ne kamar haka. Yauwa, sai mu zo nan wajen, gashi nan na fari ya nuna mana cewa mu uploading na icon na application. Za mu iya taɓa shi domin ya kai mu kai tsaye zuwa storage ɗin wayar mu, domin mu ɗauko application, domin mu ɗauko irin wanda za mu yi wajen. Yauwa, kamar haka za mu iya ɗaukar wannan. Bari mu samu hoton. Mu samu wani hoton da zai yi daidai. Yauwa, yanzu mu samu wannan hoton, bari mu taɓa shi kamar haka. Idan muka taɓa shi zai yi redirecting. Duk da dai gashi nan ya fito da mu waje, amma dai bari za mu ƙara komawa domin dai kana amfani da waya ne, amma da ace da Android kake amfani duk wannan ba za ta faru ba. Yauwa, sai mu zo nan upload icon ɗin. Yauwa, mun yi clicking akan upload icon ɗin nan. Yauwa, cancel. Yauwa, shigo hotuna. Yauwa, sai mu clicking a nan, right click a nan. Yauwa, sai mu close. Yauwa, gashi nan logon ka yi gani, gashi nan logon ya hau. Yauwa, bayan logon ya hau sai mu saka app name. Gashi nan koyon haɗa application. Haɗa app kawai za mu bar shi. Yauwa, sai mu zo ƙasa haka. Ko ina nan wajen sai mu bar shi dai a yanda yake haka, sai mu bar shi a yanda yake. Gashi nan upload image splash, kamar a ce wai idan application ɗin zai buɗe haka, wanda zai fito kamar irin yanda na buɗe wannan, wanda zai fito. Bari dai mu ƙara dai ɗaukar shi ɗin ma. Yau gashi nan ya saka mana good. Sai mu zo mu taɓa wannan alamar ta nan wajen ta next ɗin nan kamar haka. Muna taɓa alamar nan ta next ɗin nan, gashi nan nuna mana, gashi nan title page, gashi nan yanda zai kasance, gashi nan ga yanda dai kowace kala nan za ta kasance. Idan ya kasance muna son mu sauya, kawai za mu zo za mu yi clicking akan nan ɗin ne domin mu canza wannan. Ka gani, ka ga tsarin yanda za mu iya canza. Gashi nan shi ma wannan za mu iya ɗan yi masa haka. Yauwa, gashi nan shi ma wannan za mu iya ɗan yi masa haka. Yauwa, shi ma dai domin dai su ɗan yi daidai. Yauwa, gashi nan kuma sun yi daidai kuwa. Yauwa, sai mu ƙara yin next kamar haka. Yanda muka ƙara yin next, ba za ka iya wucewa ba, dole sai ka saka wannan AdMob ADS ID ko kuma Facebook ADS ko kuma Unit ADS, Start ADS, Start App ADS. Dole sai ka saka ɗaya a cikin nan wajen, amma dai bari mu zaɓi guda ɗaya. Kamar in ce Unit ADS ID, shi wannan lambobi ne, kawai za ka iya zaɓar lambobi kamar haka. Kamar haka kawai sai ka saka su. Idan ka saka su kenan za ka iya wuce wannan state ɗin. Bari mu gani. Wannan enable, gashi nan enable Firebase, gashi nan kamar haka Firebase. Kar ka sake ka kunna shi, ka bar shi a haka a yanda yake. Kawai sai ka zo ka yi clicking akan wannan good ɗin kamar haka. Yauwa, kana yin clicking akan wannan good ɗin, gashi nan. Bari ya ga searching ya gani. Yauwa, successful, gashi nan application ɗin ga yana app create successful.
Yauwa, gashi nan, nan wajen wannan shine na application ɗinmu, gashi nan. Wannan shine home page na application ɗinmu. Idan muna, yauwa, sai mu zo mu yi wannan, sai mu zo mu taɓa nan wajen domin mu view ɗin yanda wannan application ɗin, yanda application ɗin yake. Yauwa, ka gani, koyon haɗa application, ga nan title ɗinsa ya fito nan wajen, gashi nan babu komai a ciki. To sai a bidiyon mu na gaba za mu ɗora nuna muku yadda za ku ɗora. Kawai za ka zo ne idan kana so ka yi komai ya maka sauƙi. Kawai za ka zo folder da za ka gani da za ka haɗa application a Movies, a cikin Movies app. Yanda za ka haɗa application, za ka shiga wannan playlist ɗin. Idan ka shiga kalli bidiyon duk za ka fahimta. To yauwa, wannan shine ƙarshen bidiyon na.